Akwai mata da yawa da suke yawan koka min da hali na mazajen su, suna kokawa da halin faɗa. Faɗa, wani mijin faɗa ne da shi, wani mijin baya da uzuri. Saboda haka miji ne da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba ƙaramin laifi ba babban laifi zai ta faɗa. To wata zaka samu macen ita bata tankawa mijin in yana faɗa, zata shanye, wata ta saba, wata kuma abun yana nema ya sa mata ciwo da damuwa, wata tayi ta kuka, wata kuma ayi sa'insa wadda ita ma bata da haƙuri. Sai ya zama gida kullum ana cikin conflict, wato ana cikin hargitsi, ana cikin hayaniya. Saboda haka sai a rasa manufa daga cikin manyan manufofi na yin aure, shine wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin Ubangiji ya halicci mataye daga ranku, ma'ana yayi Nana Hauwa daga cikin Annabi Adamu alaihi salam. Ya sanya dan ku nutsu zuwa gare ta, ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku. To idan ya zama kullum ana shi aure ana yin sa don ka samu nutsuwa, don kuma a sami wato soyayya tsakanin kai mata, tsakanin miji da mata, a sami tausayi. To idan ya zamana kullum ana cikin hargitsi, wannan soyayyan sai ta dinga baya, sai ta dinga jan baya, sai ya zama manufa ta aure wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta ayi aure a kanta, wanda gaɓa ce muhimmiya a cikin aure, sai ya zama an rasa ta. Sai ya zama an fara cewa zaman ƴaƴa nake yi, shi ma sai ya ce zaman haƙuri yake da ita, baya jin daɗi, haka dai abubuwa dai saboda hargitsi. To ina kuke wanda kuke fuskantar irin waɗannan matsaltsalu, musamman iyayenmu mata? To ga wani aiki da zan ba da a cikin Suratu Yasin, wanda idan kin ɗauka, shaiɗanin nan da yake zuwa yake haɗa ku faɗa, insha Allahu ta'ala zaki fatattake shi. Saboda haka a bi ni a wannan bidiyo don jin wannan bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda ke kawo hargitsi tsakanin mata da miji, akwai abubuwa wanda suke da yawa, reshe ne, akwai abubuwa tushe. To ba dogon jawabi zan ba, zan faɗi tushen ne. Akwai reshe, abubuwa da yawa wanda ku kuma kun sani mata ɗin akwai, amma dai ba wannan za mu zurfafa bayani ba. Daga ciki shaiɗan. Mun sani shaiɗan yana da yaransa da yake turawa su masa aiki. Muddin ba zuwa kai kace masa ka haɗa miji da mata faɗa har ta kai ya sake ta ba, shi baka yi wani babban aiki ba. Dan ka zo ka samu wasu ka haɗa su, sa su sun yi zina, ka sa an yi sata, ka sa an yi waye, wannan shi duk baka burge shi ba. Sai ka zo ka ce ka raba aure, to sannan shaiɗan zai ce a dawo da kai kusa, kai ne kayi muhimmin aiki. To akwai shaiɗan zai ta hura wutar rikici a tsakaninku don a raba auren. To abu na biyu, yanzu muna wani zamani da duniya take tafin hannu, duniya take tafin hannu. Allah ya tsare mu daga sharrin kafofin sadarwa na zamani. Da wata ba za ta iya zuwa gurin malami ba, wata bata da lokaci, wata ba za a barta ta je ba, wata bata ta fita. To yanzu ta hanyar wayan nan shikenan sai ya zamana ana da malamai. Malaman nan kuma laisu sawa'a, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai malamai, akwai malum malum. Wani kuɗi kawai yake so. In dai zaki tura mishi kuɗi, to dan ki ce ya raba mata aure, ya raba ta da mijinta, ke kina so ki shiga gidan, shi ba wata tsiya ba ne a gurin shi in dai za a bashi kuɗi, baya tsoron Allah. Saboda haka to bayan shaiɗan, to akwai kuma shaiɗanun mutane irin waɗannan, wanda ke kina zaune da mijinki, wata a can kuma tana ƙoƙarin haɗa ku rigima. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar ana yin firaƙu. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Ƙur'ani ya tabbatar ana iya yin sihiri a raba tsakanin miji da mata. Maimakon soyayya sai a koma ƙiyayya, sai a koma rigima. To akwai wannan matsala. To idan matsala ce irin wannan, to sai ki ta neman Maganin sihiri wanda ake da tabbaci akan wannan, to sai ki ta neman maganin sihiri. Ayoyi nan na karya sihiri, ayoyin ibdalu sihiri, walamma alqaw qala Musa ma jitum bi sihri inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amala mufsidin, irin su wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, da shauran abubuwa da aka rawaita, irin su a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, irin su bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim, irin su la hawla, irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ki ta buga wannan da shauran duk abin da yake halal ne a yi amfani da shi a shari'a dan neman maganin sihiri, wanda tajriba, ma'ana yau da gobe aka jarraba aka ga ana samun nasara akan wannan, wanda kuma bai saɓa wa shari'a ba, abin da ba najasa ba da shauransu. To amma idan wancan ne na shaiɗan, an kasa yadda za a yi, kullum sai rigima da hargitsi a ɗan ƙanƙanin abubuwa, to ga wani abu da zaki kama kullum ki dinga yi, wannan hargitsin sai ya bar gidanku insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai kin ɗauka, ba kuma wahala. Salamun ƙaulan min rabbir rahim, kullum zaki dinga karanta ta 313. Salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Shi 313 shine adadin mursalai, shine kuma adadin sahabban da aka yi yaƙin Badar da su. Saboda haka runduna ne da suka karya ɓata. To runduna ce da duk wani sharri ba wanda ba za ka karya da shi ba. Rundunar manzannin Allah su 313 nan, su Allah ya turo da shari'a. Saboda haka kuma su wannan wanda aka yi Badar ɗin nan da su, su ne wanda Allah ya kafa addinin musulunci da su. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce, Allah, in ka bari wannan jama'a suka halaka, ba za a sake bauta maka ba. Kaga kenan da su Allah ya tabbatar da addini. To sai kai kamun kafa da adadin nan. Saboda haka 313 ki kamun kafa da shi kullum, ki dinga karanta salamun qaulan min rabbin 313. Wallahi sai hargitsin nan ya fita gidanku. Mijinki ko shine tanderu kan wuta da faɗa da waye, to sai ya dawo ruwan sanyi. Eh, sai ya dawo ruwan sanyi, za a zauna lafiya insha Allah. Eh, Allah ya datar da mu, sai a dinga mana addu'a. Ma'assalam.